Aisha ta cewa na Aisha su'ilat, an tambaye ta an gusulul mar'ati min aljanabati, game da wankan mace a cikin game da janaba. Faqalat, take cewa litahafin ala rasiha salasa hafanatin ko wai wankan janaba idan ya daren juma'a ya za a yi ne? Ranar juma'a mutum zai wankan janaba, ba ana son a yi wankan juma'a ba? To kuma sai gashi wankan juma'a ma ya wankan juma'a ga wankan janaba. Aka ce wato in mutum ya yi wanka na janaba ba zai isan masa akan wankan juma'a ba. Ma'ana ana neman wankan juma'a kuma daban daga gurinsa in yayi, duk da cewa dai wannan ba dole ba ne ba, ko ba haka ba ne ba? Ko dole ne? Ba dole ba ne. Hadisi bai ce ghusl yawmul juma'atu wajibun ala kulli mutalimin, haka ne? To kuma wala Ibrahim, kai ka ce ba dole ba ne ba. Maganar wa za mu bi? Na'am.
Na kadiyar tana sarfin shi wannan hadisi na Sayyidina Usman wanda
To wani sarfin ne? To shikenan. Eh, kabiyar Sayyidina Usman, Allah ya da shi, tunda Sayyidina Umar lokacin da ya zo yake tambaye sa, yaya baka zo ba da ruwa? Sai ya ce ai ban iya, ina kasuwa kawai sai alwala ma. Ya ce alwala ma kai? Sai alwala ne. Kaga wannan da sai masa a tashi ka je sai kai wanka ko? Amma tunda bai sai to shi wannan ya tabbatar da cewa ashe wankan ba dole ba ne ba. An gane ko? Ma'ana dai wannan ana nuna sunniyancin mai ƙarfi ne. An gane? To wankan janaba kai zai isa ma? Eh, game da wankan juma'a ba zai isa maka ba. Saboda mi? Saboda ayan ce innamal a'malu binniyati. Kai da ka zo wankan ka kayan niyyar wankan janaba, saboda haka yanzu muna jiran wankan juma'a. Yau da ta kace na yi niyyar wankan janaba amma imayewa juma'a, to wannan zaka samu ladan baki ɗaya a wanka ɗaya. Shafi'a suka ce a'a, idan kai wanka na janaba, an gane ko, ya wadatan ma game da sha'anin juma'a baki ɗaya. Saboda me? Su a gurinsu ma dama ai niyya ta sarai ma. An gane ko? Yawa mu ne muke ɗaukan niyya wajibi, amma su a gurinsu niyya ta saraya. Suka ce ah, to mutum ne izo i wankan janaba, tun da ya wankan janaba wannan gusulun ne mashru'un, tun da gusulun mashru'un ne ya karɓi kowace aba. Mako muka ce ina zai karbu? Allah ce wa inna manzo ya ce wa inna ma likulli imrin ma nawa, mutum abin da ya niyyata yana tare da shi. To kuma ya zai zama ya samu malam yanuwi, abin da bai niyyata bai samu, ai ba zai yi ba. Ayan gane ko? To saboda wannan shine kaulan Malikawa a ƙarshen wannan magana. Na'am. Eh, wankan haila da janaba, a'a, to ai wanka dai za yi kawai shikenan. Wanka dai za yi, sai ai dama ai meye ma'anar wankan? Istibahatu ma man awul hadasu, neman halatta abin da hadasi hana. Saboda yanzu kawai sai ta yi wankan, ta yi niyyar ɗauke hadasi da ke tare da ita, shikenan. Ba za ta ce wai na niyyar wankan janaba sannan kuma na niyyar wankan haila, a ba zai yi ba. Misali a nan wajen kamar yadda ke faɗa, mace mijinta ya kwanta da ita, bayan kafin ta yi wanka sai jini ya zo, an gane ko? To shikenan, sai kuma daga baya kwana ba ta kima bai kwana ba sai ya ɗauki. To kaga yanzu ga janaba tare da ita, ga kuma to wanka ɗaya za ta kawai shikenan, in ta yi niyya ɗaya ya wadatar. To a nan wajen akwai wata matsala, ana ji ko? An gusul, tambayar da aka yi na Aisha ko, an gusul mar'at min janaba fa qalat ta li tahfin ala rasi sasa hafanatin, ta kamfato ruwa. In an ce alhafana shine abin da ake ɗebowa hannu biyu, an fahim, an gane ko? Kamfatowa hannu biyu, ta ebo akan ta salasa hafana sau uku min alma'i na ruwa, wal tabgasra ashabiya da ya ta cuccuɗa kanta biya da ya da hannayenta, ma'ana ya zamanto li dakhil alma, dan ruwa ya shiga ko ina. Shikenan. Wannan balagin hadisin da ya zo, akwai wani shahidinsa a cikin Sahihu Muslim wanda aka tambaya na Aisha, Allah ya kare da gare ta. Labari ake bata cewa ga Abdullahi dan Amr dan As can yana cewa mata sai sun warware kitson su tukunna sannan wanka yi yiwu. To sai ke cewa abun, take cewa abun mamaki ga Abdullahi dan Umar yana sa mata su warware kitson su. Yace ai sauran abin da rage kace su aske kawunan su kawai. Ishe ni ɗin nan, tace ni ɗin nan mun na yi wanka tare da manzon Allah, bai ce mun komai ba, sai ce mun kawai in zuba ruwa a kaina in kosar da gashin nawa. Saboda haka wannan shine abin da za yi. An gane ko? To wannan shine a gurguje yadda wato shi wankan janaba yake a cikin wannan hadisin. Yan uwa, a gurguje yadda wankan janaba yake. An gane? Idan mutum ya zo zai wanka, da farko ya fara wanke hannayensa ko?
Kuma dama ita niyya ba fa sai ka shiga ban ɗaki ka nawaitu gusul janabati kamar ka zo masallaci ko a masallacin ma ai makaruhi ne, ko ba haka ba ne ba? Yawwa, ba a so a furta in dai ba larurar kokonto ne da kai ba. In larurar kokonto ne da kai, ya halatta kana masallaci za a yi sallah ka ce nawaitu ada a fardh salatu zuhri, na kusa da kai ya ji. Dan tawi kana da sallah ka ce kai, wannan sallah nan ba ko niyya ban yi ba, sai na kusa kai ce a kai dama shakka ko ne kai ko me yawan kokonto. To amma in ba wannan larura ce da kai ba, kawai kai gum kai a bakka a zuci, shikenan. An gane? To amma a ban daki ba, ita ma haka take, a zuci za ka yi a bakka. Wata rana Shehu Atiku a cikin littafinsa wanda ya ba da amsa na ahli tashad ko sabilar rashad fi ajubi ta ahli tashad, wanda yau malaman mutanen Chadi amsa. Ka san wannan littafin ba wai fa iya matsalolin dariƙa ba ne ba, matsalolin fiqihu ne tili a ciki da na mu'amala. An gane ko? Za mu gan shi a fiqhul maliki, za mu zo kansa nan gaba. To a cikin wannan littafin sai yake ba da labarin wani bawan Allah, wai ya zo yana ce masa wai ya shiga ya je, wai ana zuwa aka yi za a zo na karatu, kawai sai ga mutumin nan gigi ya tashi, sai tashi shiga gida, ya je yi wanka ya dawo a jike. Yana dawowa, tunda bai tambayi malam komai ba, sai da ya dawo zai zauna, sai malam ki tambaye sa wai na me ya faru ne? Ce wallahi akar kallah na je na yi wanka ne, sai na manta ban yi niyya ba, shine yanzu na tashi na je na yi wankan. Sai ce ai ka da kanka, lokacin da kai ruwan me kake niyyar yi wannan ruwan da kai shi ban daki? Ice har na niyyar wanka ne. Ce kuma ka bata kanka lokaci, tunda ka kai ruwa da niyyar za ka yi wanka, to kuma me ya rage? Ai an gane ko? Wannan ke tabbatar mana ashe a niyyar a zuci ce, ba wai a baki ba ce. An gane? To so da idan mutum ya yi niyya, abu na farko da zai fara, ya fara wanke hannayensa, dan ya zamanto hannunka a babu najasa a cikinsa. An gane? Sannan mutum ya ebi ruwa, an gane ko? Ya wanke gabansa, ya wanke al'aurarsa gaba ɗaya, wanki sosai tunda ba dawowa zai ba. An gane? Sannan ya ɗebi ruwa ya tsatsefe asalin gashin kansa. Malamai sun ce idan mutum ya tsatsefe ga asalin gashin kansa, akwai fa'ida guda biyu, da ta ɗubbu da ta fiƙihu. Ta ɗubbun ita ce, kamar yadda malaman da suka yi sharhi risala suka faɗa, ta ɗubbun ita ce idan mutum yana yin wannan, an so mutum ya fara ta jumjuma, ta ƙeya, sannan daga baya to a haka a hankali, eh, a hankali yadda ruwan zai dinga shiga kan nasa a hankali. Saboda na farko kan ruwan zai zama a hankali a hankali ke shiga, yadda mu gane komai sanyin da ake yi, ai komai ruwan dumin da ka ɗauka ka shiga da shi ban ɗaki, ko a yanzu za ka yi wankan sabulu, ana jigo, idan ka ce ibar ruwan da kai tsaye ka fara zuba a jikin fuska, a jikin fatarka, to sai ka ji ba daɗi. An gane? To amma idan ka fara ɗan zubawa a kan ƙofofin suna ɗan buɗewa a hankali, kaga yanzu an fara sabo da ruwan tukunna. Ka gane fa'ida kenan ta dubbu, ai ta fiƙiu. Ita kuma ta dubbu suka ce idan mutum yana yawan yin haka, to Allah zai yaye masa cutar mura. An gane ko? Allah zai yaye masa cutar mura. Imam Zarruq, wanda ya rasu shekara ta 899, 900 ba ɗaya, yana cewa wannan abun mujarrabi ne sahihi. Inda za ka dinga wannan wato zuba ruwan, tahallulin ruwa a cikin gashin kanka, to Allah zai ɗauke maka mura, kuma zai zama to baka dinga yawan yin mura ba. To wannan ɓangaren a fiƙo da ɗubu kenan. Sannan daga nan sai mutum ya alwala. A alwalan nan tasa, duk abin da ake wankewa ka wanke, amma ɗaiɗai ake yi, ɗaiɗai kuma tare da isbagi, ma'ana wanke kowace gaba yadda ya kamata. Kaga ce a ai kawai tunda wanka ne fur bar kawai kai a ka wanke sosai yadda aka ce ka wanke. Idan ka gama, to shikenan, a sai ka fara wato wanke a wato saman jikinka. Akwai wani guri da ake barinsa a wajen wanka in ba a kula ba, tunda wasu daga nan wajen kawai sai a fara wanke ɓangaren jiki na dama, a sai a fara wanke asalin jiki, kai kenan. An gane ko? Tunda ai ɗazu da ka ɗan zuzzuba ruwa, watakila wuyan ka ma bai samu ruwan ba. To yanzu sai an wanke asalin kan ruwan, tunda ai ruwan yanzu ya kan ya ko, to sai a wanke, a wawwanke ko ina, ko ina ruwa ya shiga. To sannan kuma daga nan sai ka zo ka fara wanke. Muna makarantar daren ce tsagin jikinka ba wani ce ba fareza za ka samu ka tsaga ba, ai an gane ko? Yauwa, ma'ana ka raba jikinka ɓangare biyu a wajen wankin, sai ka iba ka wanke a nan wajen. Imamu Subki mai sharhin Ashmawi yana cewa abin da ya fi ka fara wanke baya Domin me? Ka fara bibiyar wannan gurin da ake tunanin kamar ruwa ba zai samu gurin ba. In ka fara wanke baya, to sannan sai ka daga gaba. To shi kuma yadda yayi rabawar daga saman nan har zuwa gwiwa, kamar da shi Imam Sufti ya nuna, za mu ji wasu malaman zuwa rabi kawai, rabin jiki, amma da shi ya ce har zuwa gwiwa. To duk zaka wanko tun daga sama ka tabbatar ko ina ruwa ya shiga. Sannan daga nan sai ka dawo, ba kasan za ka yi ba, sai ka dawo sama ɗaya ɓangaren na hagu, shi ma ka fara da bayan ka to ka wanko har zuwa gwiwas. Sannan daga nan sai kuma ka wanke daga gwiwa zuwa ƙasa, wannan ma daga gwiwa zuwa ƙasa. Ka gama wanke ɓangarorin jiki ko? To sai kuma magabinu, almagabin, guraren da suke guraren ɓuya. Shi sa ka ce wannan dalkun sai an bibiye su. An gane ko? Mai risala ya faɗo su gurare wanda su ne magabin, irin su a tsakiyar wuya ko? Ya sunan nan ne? Nan ya sunansa ne ko tsakiyar nan? Na? Muƙamuƙi? To, wato ana ji ko? Da nan da kuma asarirul jabha. Har nan sai an bibiya. Abin da yasa duk gurin da ake tunanin ruwa bai je ba to sai ya je a wannan lokacin. Ko ina sadakan an bi nan ƙarƙashin hamata a bishi, kasan cibiya, ita kanta cibiya a shiga ciki a tabbata an wanke gaba ɗaya, an gane ko? Sannan matse matsin dan adam, sannan tsakanin dubura da zakari, shi ma mutum sai ya tabbata ya wanke. Ko ina a nan wajen sai mutum ya bibiye shi. Shi za ka ce lokacin da mutum zai wanke gaban sai tabbatar ya wanke ko ina, domin za a zo wannan wanke wanken. Sannan a zo ƙarƙashin ya sunansa nan kuma ya sunansa? Gwiwa. To shi ma kasan gwiwa. Sannan agara ko? Wai me yake cewa mai risala? Aqibaihi wa urqubaihi ko? Da aqibu shine kafa, ƙasa kenan ko? Urqub kuma shine agara. To duk sai an bita. Ko ina sai ka tabbata, saboda me? Ta kulle sha'aratin janaba. To idan ka gama wankan ka kaf, to shikenan wanka yayi. Idan kuma ya zama akwai wani guri da ruwa bai samu ba, to har yanzu ba gama wanka ba. Allah ya samu dace. Alhamdulillah. Game jiki da ruwa a wannan duk ba game ba. Shi malamin wato nan kai jira kake a zo a yi game jiki da ruwa. Sai ya afka ruwan.
Wasu ba sa rabawa. Wasu ba sa raba jikin kawai, tunda an ce game jiki da ruwa. Sai kawai su.
To ai ba su samu wannan ladan da muke magana ba yanzu. Wannan abin da muka faɗa yanzu, wankan su ba ce bai ba, yayi. Ka gane? Amma saboda ba su ɓoye nan ƙayoyin ba, shine. Amma wannan idan mutum ya gama wannan, to ai zai ɗauki ruwan kuma duk ko ina, tunda ruwa ne dama ɗahiri, ya zama to ko ina ya wanke. An gane? Na'am.
Kamar ka ce in yayi alwala, bayan ya wanke gabansa, sannan sai ya alwala.
Na'am. Na'am.
Lokacin kuma zai ƙara bibiyar guraren, ka ce kuma ya ƙara komawa wajen gaban da ƙasa inda bai samu.
Ina? Eh, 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 eh.
To a nan kuma in ya fito sai ya ƙara alwala tunda ya ƙara shigar da hannunsa bakinsa.
A'a, idan misali, ana ji ko? A'a, wannan tambaya ce muhimmiya ƙwarai. Yace idan garin wanke guraren da ake wato bibiya ɗin nan, sai zamanto ya taɓa al'aurarsa, dama ai mun karanta a baya, mutum ya taɓa al'aurarsa, al'aura ta warware ko? To mutum ya taɓa al'aurarsa, shikenan sai sake wata al'aurarsa. Idan ina tsakiyar wankan ya taɓa, ana ji ko? Ga wani fiƙiyu nan malam Ajuri ya faɗa. Idan yana cikin fiƙiyu, yana cikin wankan bai gama ba, sai ya taɓa al'aurarsa. To in ya gama wanka sai izo ya aula marratan marratan. Idan kuma sai da ya gama wankan kakaf ita ba al'aurarsa, to in ya gama sai ya zo ya aularsa guda uku uku da ake yi. Wannan shine abin da zai. Amin. Na'am.
Akwai wanda in dai ta yi wanka, duk lokacin da ta yi sai ciwon kai.
Na'am. Eh to, ba ta bi wannan ƙa'idar ba ne ba. Wannan ƙa'idar ta bibiyar ruwan, ya zama ya fara, kan ya fara sabawa da ruwan kafin a zo a afka masa ruwan. Ka gane? In dai an bi wannan, to za a ɗauke wannan ciwon kan da kuma mura da sauransu. Eh, Allah ya samu dace. Na? A sai da ruwan sanyi ƙarau. Man da malam Mudiyu, ka zo. Man da malam Mudiyu. Amma ina zuwa, shi a saurara, shi malam Mudiyu yana cewa wai ana iya dafa ruwa. Yanzu kai a tunaninka, duk sanyin nan da ake haka ake ɗaukar ruwan sanyi a dinga lafka a jiki. Eh? Ai ya halatta, an gane ko? Ya halatta mutum ya ɗauki ruwa na zafi, ana ji da kyau? Ya tafasa ruwa, in ya tafasa ruwa, yi wanka da shi. Ai ba ma kai ba malam Mudiyu, ko mata ce ne ya rasu yanzu. Baya halatta a ɗauki ruwan sanyi Azaba ake wa mamacin. An gane ko? Kuma ba zai ma yiwu ba, domin shi ma mai wankan azaba zai kansa yi. Ko ba haka ba ne ba? To saboda haka a ruwan ana buƙatar mutum ya zama ya dumama ruwan da zai amfani da shi. A da ne can da ba a amfani da ruwa ko? Ai da ba a amfani da abin da wuta taɓa. To shine za a yi wannan magana. Amma kuma tun da aka janye wannan, to ba abin da zai hana. Ka gane malam Mudiyu? Ya halatta mutum ya dumama ruwan zafi ya yi wanka da shi. Kamar yadda ya halatta mutum ya dumama ruwan zafi ya yi alwala da shi. Ai an gane ko? To.
Kamar ya Su mushammas ɗin nan da ɗauyi bayani akan wasu suna cewa ba za a yi wankan janaba da ruwan da aka dumama da rana ba.
Na'am. Na'am.
Na ɗauka ma shi yake magana.
A shi ina magana ta dafa ne ko? Yauwa, shi wancan mushammas, ai kaga malamai dubbu sun faɗa cewa yakan sanya ciwon albaras idan mutum ya ajiye ruwa a rana, ko mutum ne shefiya wata ya masa sanyi, a daina ajiyewa a cikin rana wai a sha. An gane ko? Yauwa, bare kuma a ce a ajiye a rana in yayi zafi a da rana ka ya alwala da shi. To malaman dubbu sun ce yakan sanya cutar kuturta. Eh, Allah ya kiyaye mu. Na'am. Na'am. To. Eh, to wannan ka ɗauko karatu ƙato. Na farko dai ya kamata mu ji a ina aka yi musu wannan rangwama. Ina gani kwanan na ga wani a wata majmu'a ta WhatsApp. Na ga wani bawan Allah ya tura wani abu. Nace kuma abin sai ban mamaki a majmu'a ta malamai. Kuma sai na ji an yi mashiru. Wai rangwame na sanyi. Abin ya ban mamaki ƙwarai. Bari in ɗan karanta mana da Allah mu ji kaɗan. Ana ji ko? A saurara. Eh, amma fa wannan ni ban san inda ya samu karatun nan nasa ba. Ga abin da yake cewa. A yawwa. Aka ce min rukhas shari'atul garra. Wannan fa ba karatun mu yake ba jama'a. Yawwa. Yawwa. Ana ji ko? Wai daga a yau ga ba matsala ba ne ai. Ana ji ko? Wai daga cikin rangwamen wannan shari'a tamu. Fil bardi shadidi fi shita'i. Aka ce wai abu na farko jawazu takhallufi an salatil jama'ati fil masjidi. Wai ya halatta a yi jinkiri a ki zuwa masallar jam'i a masallaci. Wa salatu fi baiti aw fi rahli, mutum ya salla a gidansa ko a cikin kasuwarsa ko karafkarsa, walahu sawabul jama'a, ina da ladan jam'i. Ni ban san inda ya samu wannan karatun nasa ba. Wallahi ban sani ba. Ana ji ko?
Na'am algawata. Na'am.
To a ciki ana ji ko?
Na'am. Na'am algawata.
A ciki tunda ba duza karanta ba. Aka ce jawazu tayammumi liman kana yatadarraru bisti, to wannan ayyukan masalan nan abu ne ko? Dama in dai mutum zai cutu ko ba mun faɗa ba, mun karanta ba cikin adari au ziyarati maradin ko ƙarin cuta ko kuma ta'akhur bur'in, ya halatta mutum yayi irin wannan. Amma haka kawai saboda ana sanyi. A ai malamu abin da muka karanta, malam Aminu sanda Allah ya masa rahama, da muka karanta a karabu a gurinsa daidai wajen wa'ufiya amma ya asuru, ya yi mana wani larabi a gurin cewa akwai ita larura kala biyu, ai kala uku ce. Akwai wadda aka yi afuwa a kanta ijma'an, akwai wadda ba a yi afuwa a kanta ba ijma'an. Wadda ba a yi afuwa a kanta ba ijma'an shine sanyi lokacin sanyi ga mai lafiya. An fahimta ko? Ko zafi lokacin zafi ga mai lafiya. Tunda ai hadisi ya zo a cikin Sahih Muslim ko cewa a hadisin da sahabbai suke cewa shakauna ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ko wato hararan ba'i ne ko kuma bar da shamsi ai bar da abin falam yushkila, mun kai manzon Allah ƙara, amma Allah manzon Allah bai karɓi wannan fatawar da muka yi masa ba. In dai lafiyar ka kalau dan ana sanyi ba abin da zai hana ka zuwa masallaci. In dai lafiyar ka kalau dan ana zafi ba abin da zai hana ka zuwa masallaci. Ina fatan gane. Yawwa, idan baka zo masallaci ba saboda zafin rana, to ai qul naru jahannama ashaddu harran ko? Ko ba haka ba ne ba? Saboda haka ba dalilin da zaka ce wai lafiyar ka kalau yau da Allah rura ce da kai, wannan ba wata matsala a ciki. An gane ko? To wannan kenan. To waccan magana na maganar a mutum ya taimama, amma ban sani ba ko ka samu ta a wani guri malam. A cikin alali take? Aka ce yaya?
An ya ce ya zaujatahu hatta yu'id al'adata. Aha. Aha. To a yanzu ban ji rangwame ba a ciki ko? Cewa aka yi bai halatta ga mutumin da ba shi bai tanadi ala ba ya zakiyo matarsa. Ya san ba shi da ruwan zafin da zai yi wanka, ko ba shi da abin da zai ɗuma masa ruwan zafi da zai yi wanka, aka ce kai ya zakiyo matarsa, ya bari sai ya samu dama tukunna sannan ya zakiyo matarsa, dan kai ya janyo kansa janaba, ga kuma lokacin sallah yayi. Duk da cewa wannan magana ana ji ko akwai ta, ba babu ita ba, amma na sha maimaita mana, mu Malikawa kala biyu ne: akwai malikawan Magarib, akwai malikawan Mashirik. Malikawan Mashirik su ne ɓangaren su Bagdad, irin su Mai Askari, an gane ko, irin su wato Abdulwahab al-Baghdadi, an gane ko, irin manya-manyan malamai na malikiya na wannan ɓangaren. Sannan malikawan Magarib wanda mu akan ta muke, an gane, mu akan na Magarib muke, irin su Kirawan, irin su ga sunan dai Abu Ibn Abi Dirham al-Kirawani, kaga dan Magarib ne. Yau yawan malaman duk malaman Magarib ne. To sun rabu a nan wajen. Idan mutum ya samu kansa a irin wannan, ba shi ya janyo kansa ba, ka fuskanta sabanin wannan ba ke magana, wannan shi nemo da kansa kansa da kansa. Amma wannan misali, tashi mutum ya yi mafarki, da ya mafarkin nan ga tsananin sanyi ana yi, kuma ga shi wato babu ruwan da zai amfani da shi. To yanzu da babu ruwan da zai amfani da shi sai mai sanyi, ya za a yi? To a nan wajen sai su malikawan Mashirik suka ce to sai mutum ya taimama kawai ya zo ya sallasa, saboda kulawa da lokacin sallah kai ya wuce. Mu kuma malam Magarib suka ce a'a, wajibi sai yayi wankan nan ko da lokaci zai fita. An gane ko? Yawwa, illa kawai dai mu gane nan a ɓangaren makaranta muke, ina fatan gani. So dole a yi buruzin duka wayannan hukunce hukuncen, amma dai mu ga akan abin da muke kansa cewa mutum sai yayi wankan. An gane ko? Yawwa, in mutum ya samu kansa kuma ya yi amfani da na mashaɗin, shi ma ba laifi ba ne ba, sai dai ba shine a rajihi ba a cikin mazhaba, ba kuma shine mashhuri ba. Allah ya samu dace. Na'am.
Kamar ana so a ce ba kawai haka kurin mutum lalaci ya sa yana so.
Yawwa. A wannan ba, ai wannan ba shi a cikin wannan karatun baki ɗaya. Wannan babu shi a cikin, muna magana wanda ya samu kansa a cikin wannan laruras. Yawwa, amma wannan ba shi a cikin kwata-kwata a cikin wannan magana baki ɗaya. Allah ya samu dace. Alhamdulillah.
Wani ɗalibai muna tare bai ji sanyi da la'asar. Wallahi zan bugi ƙasa.
Eh, to sai ya da shi buga ai. Shi ba buga ya ce zai yi ko? Sai ya da shi ya buga. Allah ya samu dace. Alhamdulillah, to wadalla.